أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I seek the protection and guidance of Allah against the incitement of Satan the rejected. In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. All praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord and the sustainer of the universe. I bear witness that there is no any other deity that deserves to be served and worshipped other than the Almighty Allah, and I bear witness that the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the final and universal messenger sent by Allah for the salvation of mankind. May the peace and the blessings of Allah continue to shine upon our noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his blessed families, companions, and other believers till the day of judgment. Brothers in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, wanda ya ƙaga halittu a lokacin da babu halittu. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo mana da Alkur'ani domin wannan Alkur'ani ya kasance shari'a ga dukkan al'umma baki ɗaya. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma Kiristoci, ina gaishe ku da wassalamun ala man ittaba alhuda, amincin Allah ya tabbata ga waɗanda suka karɓi shari'a kuma suka yi aiki da ita. Insha Allah today the topic will continue. Za mu ci gaba da maudu'inmu. If you could remember, idan za ku tuna, we spoke about the account of Mary, meaning the history of Mary. Mun yi magana akan tarihin Maryam in the light of the Quran, a cikin Alkur'ani, as well as the supernatural unprecedented event and other miracles that happened during her lifetime, da kuma wasu mu'izoji da abubuwan ban al'ajabin da ba su taɓa faruwa ba da aka yi a lokacinta, as a result of the birth of Mary, saboda haihuwar ita Maryam, uwar Yesu Almasihu. And this account of the birth of Mary, as we mentioned, wannan tarihi na haihuwar Maryam, is not mentioned in any of the versions of the Bible. Ba ambace shi ba cikin kowane littafi na Bible ɗin Kiristoci, but it can only be found in the last testament, which is the Holy Quran. A cikin Alkur'ani ne kawai za ka samu wannan waton tarihi na haihuwar uwar Yesu Almasihu, Maryam. Mun yi bayani akan mahaifiyarta, ita ce Hannatu, mun yi bayani akan Zakariya da kuma haihuwar Annabi Yahaya alaihi salam, shi ma haihuwarsa yana ɗaya daga cikin mu'ujiza. We talk about Zachariah, the account of Zachariah, as well as John the Baptist. And this is also mentioned in the Christian Bible, but the birth of Mary is not mentioned in the Christian Bible. Haihuwar Annabi Yahaya an ambace shi a Bible kamar yadda aka ambace shi a cikin Alkur'ani, amma ba a ambace shi waton haihuwar ita Maryam a cikin Bible ba. And we talk about the similarities between the birth of Jesus and that of John the Baptist. Mun yi bayani game da dangantakar haihuwar Annabi Isa alaihi salam da kuma haihuwar shi Annabi Yahaya, dukkan su mu'ujiza ne. Because at that time, domin a wannan lokaci, Zakariya was over age. He was about 120 years. A lokacin yana da shekara 120, kuma his wife was about 98 years. Mata ta tana da shekara 98, and they could not give birth, ba su iya haihuwa, and God Almighty blessed them, as a result of which the child John the Baptist was born. Allah ya sa musu albarka kuma aka haihi shi Annabi Yahaya, and his name was even mentioned before he was born. Har an ambaci sunansa ma kafin a haihe shi. And that was to give him the assurance. Wannan shine na a bashi tabbaci that he was going to give birth to a son by name Yahaya, cewa zai haihi ɗa kuma sunansa Yahaya. An faɗi ma sunan ɗan tun kafin a haife shi. And that was indeed a great miracle, kamar yadda aka faɗi sunan Yesu Almasihu kafin a haife shi. These are blessings from the Almighty Allah. And both John the Baptist and And Jesus, da Yahaya, Annabi Yahaya da Isa alaihi salam, wato Yesu Almasihu, they were cousins, wato ‘yan uwan juna ne, ‘yan uwan juna ne, they were brothers dukkan su gaba ɗaya. Why? Because the wife of Zachariah that gave birth to John the Baptist, called Elizabeth, mata Annabi Zakariya da ta haifi Annabi Yahaya alaihi salam, was a sister to the mother of Mary, Hannatu, ‘yan uwar ta jini, wato ‘yan uwar Hannatu ce, uwar Maryam. Therefore, the wife of Zachariah, meaning the mother of John the Baptist, was the aunt of Jesus, wato gwaggon Yesu Almasihu ce kenan, in a nutshell. And Imran was the grandfather of Jesus, and Hannatu was the grandmother of Jesus. Hannatu ita ce kakar Yesu Almasihu, wato Annabi Isa, kuma Imran shine kaka ne. So insha Allah, and the other history, the other account of the birth of Jesus, we mentioned them in Suratul Maryam. Mun yi bayani game da haihuwar Yesu Almasihu a cikin Suratul Maryam, insha Allah, sai ku je ku saurari kaset na baya. Insha Allah, wannan kaset a kaset ne na 33. This is lecture part 33 we are going to discuss. And we are continuing from where we stopped yesterday. Za mu ci gaba da inda mun ka tsaya ga jiya. Quran chapter 3, verse 49, about the miracles of Jesus. Continuations of where we stopped. Suratul Ali Imran, aya ta 49. Allah says, "Wa rasulan ila bani Isra'il." And Jesus was sent as a messenger of God to the children of Israel. An aika Annabi Isa alaihi salam, Yesu Almasihu, a matsayin manzon Allah zuwa ga bani Isra'ila. Jesus was not sent to the world in general. Ba aiko shi ga dukkan duniya ba. He was not sent to any other nation other than the Jewish nation. Ba aika shi ko ina ba sai zuwa ga bani Isra'ila, ‘ya'yan Yaƙuba kenan, the Jews. And that was what Jesus said. Haka Yesu Almasihu ya faɗa. In the present version of the Bible, a cikin Bible ɗin nan na wannan lokaci, Bible ɗin nan da Kiristoci ke karatu, Jesus said in Matthew chapter 15 verse 24, Yesu Almasihu ya faɗa a cikin Matta Sura 15 aya 24. Any of the versions of the Bible you can open. Duk wani Bible ɗin da ka san zaka iya buɗewa, zaka iska wannan magana. He said, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." An aika ni bas zuwa ga ɓataccen tumaki na bani Isra'ila. This statement is a simple statement. You do not need the assistance of the Holy Spirit to understand this simple English. You do not need any professional in English to teach you the meaning of this statement. As long as you attended primary school, you can be able to understand this statement. Ko ɗan primary ne kai zaka fahimci wannan statement na Jesus. "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." An aika ni ne zuwa ga ɓataccen tumaki na bani Isra'ila kaɗai. That is Matthew chapter 15 verse 24, Matta Sura 15 aya 24. Then in the book of Matthew chapter 10 verse 6, a cikin Matta Sura 10 aya 6, Jesus said when he was sending his 12 disciples, a lokacin da yake aika almajiransa guda 12 su je su yi wa'azi, he gave them an instruction, sai ya ba su command, order, do not go unto the way of the Gentiles, nor unto any house of the Samaritans, but go only to the lost sheep of the house of Israel. Duk wani wanda ba ɗan bani Isra'ila ba, kada ku je ku yi mai wa'azi. Kuma kada ku je ga mutanen Samaria, but go only to the lost sheep of the house of Israel. Ku je zuwa ga ɓataccen tumaki na bani Isra'ila kaɗai, su ɗaya za ku wa wa'azi. This indicates that the message of Jesus was meant only for the Jews. And in John chapter 17 verse 9, Yohana Sura 17 aya 9, Jesus said, "I am not praying for the world, ba ina wa mutanen duniya addu'a ba, I am only praying for the people you gave me out of the world." Ina addu'a ne ga mutanen nan da ka bani Daga cikin duniya suna Bani Isra'ila, su nika wa addu'a domin gari ne ka aika su. And in the book of Matthew chapter 2 verse 6, we have seen the fulfillment of the prophecy of the birth of Jesus. For thou, Bethlehem of Judea, art not the least. For that out of you shall come a ruler who will govern my people Israel. Mutanen Bethlehem, Bethlehem kenan. You know, you are not the least in the kingdom, ba ku ne na ƙarshe na ƙasan ƙasa ba. For out of you shall come a ruler. Daga cikin ku za a samu wani mai mulki. Who will govern my people Israel, wanda zai mulki mutane na Isra'ila. Bible ya yi referring ne cewa Yesu aka nuhi, Jesus. Kenan Yesu an aika shi zuwa ga Bani Isra'ila. Waja'alnahu mathalan li Bani Isra'il. We made him as an example only to the children of Israel. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum. Quran chapter 61 verse 6. A lokacin da Isa ɗan Maryam, ka tuna lokacin da Isa ɗan Maryam ya ce, ya ku Bani Isra'ila, ‘ya'yan Yaquba, inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Saboda haka da Bible da Alkur'ani, and according to the historical event, Jesus was sent only to the Jews. Qur'ani ya tabbatar, Bible ma ya tabbatar, kuma tarihi ya tabbatar cewa Annabi Isa, Jesus was not sent to Ghana. He was not sent to any of the African nation. He was not sent to any of the Asian nation. He was only sent to his people. Ba aika shi ga mutanen Afirka ba ko duniya, amma zuwa ga mutane ne. Ku yadda ko kar ku yadda, haka take, ku Kiristoci. Don na san ku da taurin kai, musamman Kiristocin ga namu na Arewa. Wallahi na san ku da taurin kai. This is what the Bible says. And that is the reality. And this is what the Quran says about the message of Jesus, that he was sent only to his people. Wa rasulan ila bani Isra'il. And what were the signs of his coming? What were the miracles performed by Jesus? The Quran enumerated them. Anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi iznillah. And behold, I fashion for you out of clay the figure like that of a flying bird, like that of a bat. Jesus molded a simple clay with water into the likeness or figure of a flying bird. Wato yana amfani da yumɓu ko laka ya halicci wani abu mai kama da tsuntsu kamar jemage. Fa anfukhu fihi, and when I breathe into it, fa yakunu tayran, it becomes a bird and fly away. In yi busa a cikinsa sai ya zan tsuntsu ya tashi. When it traveled for a distance of 1 or 2 kilometers, in ya ɗan yi nisa inda ba a gani nai, it will crumble down, sai ya faɗi ya koma laka tai. And that was a sign given to Jesus which is not mentioned in the Bible. Wannan miracle na halitta tsuntsu, ƙaga tsuntsu da Yesu ya yi, ya busa mai rai ya tashi sama, amma har not permanent. In ya tahi, when it goes to a certain distance, it will fall down and crumble just for people to see. Miracle is not mentioned in the Bible, bai cikin Bible. And the Christians do not know it. You can only read the Quran before you know this miracle. Cikin Qur'ani ɗaya zaka san wannan mu'jiza ta Yesu na halittar tsuntsu. Only in the Quran. But some Christians, stubborn and obdurate Christians, the Christians that use the figment of their own imaginations to contradict what God says. Kiristocin da ka unhani da ƙwaƙwalwarsu su saba ma abin da Allah ya faɗi. They say we don't believe in this miracle. Ba mu yadda da wannan miracle ba, na cewa Yesu ya halicci tsuntsu. We say why? Muka ce me yasa? Suka ce because it is not mentioned in the Bible, domin babu shi cikin Bible. Does the Bible mention the whole miracles performed by Jesus? Shin Bible ya yi magana game da duk miracles ɗin da Jesus ya yi? No. Because in the book of John chapter 20 verse 30, Yohana Sura 20 aya 30, the Bible says Jesus did many other miracles, signs and wonders in the presence of his disciples, which are not recorded in the Bible. Yesu Almasihu ya yi mu'izoji da dama waɗanda Bible bai ambace su ba. They are not recorded in any of the versions of the Bible. Many miracles. Then how do you know whether this Miracles performed by Jesus, creating a flying bird, was not one of the unrecorded miracles. Another miracle done by Jesus, which is not recorded in the Bible. Wata mu'izza da Yesu Almasihu ya yi wadda ba a ambace ta ga Bible ba, but is recorded in the Quran, amma an ambace ta ga cikin Alkur'ani, is in chapter 19, verse 30 to 33. Yana cikin Alkur'ani Sura 19, Suratul Maryam, aya 30 zuwa 33. When he was a child, he spoke in the cradle. I brought that story for you. Na kawo muku bayanan baya. Jesus spoke in the cradle. Ya yi magana yana kan tsumma, yana jariri. Qala inni Abdullah. He said, "Indeed, I am the servant of Allah. Atani al-kitab. Allah has given me the book. Waja'alani nabiyya. Allah has made me to be his prophet. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Allah has made me blessed wheresoever I may be. Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Allah has enjoined on me prayer and charity as long as I live. Wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Allah has made me to be kind and obedient to my mother, not to be unbearable or disrespectful and aggressive to her. Wassalamu alayya, the peace of Allah is on me. Yawma wulidtu, the day that I was born. Wa yawma amutu, the day that I shall die. Wa yawma ub'athu hayya, and on the final day of judgment when Allah will bring me back to life. Amincin Allah ya tabbata a gare ni. Yace qala inni Abdullah, ni bawan Allah ne. Ataniyal kitab, Allah ya bani littafi. Waja'alani nabiyya, Allah ya sanya ni manzo, annabinsa. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, Allah ya sa mini albarka duk inda ni kasance. Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Allah ya umurce ni da yin sallah da bada zakka matuƙa ina raye. Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Allah ya bani umarni ga in yi biyayya ga mahaifiyata, in yi mata ladabi, kada in zama mai taurin kai, mai saba ma Allah, mai saba ma mahaifiyata. Wassalamu alayya, amincin Allah ya tabbata a gare ni, yawma wulidtu, tun ranar da aka haihe ni, wa yawma amutu, da ranar da zan mutu, wa yawma ub'athu hayya, and on the final day of judgment, ga ranar alkiyama, when God will bring me back to life, ran da Allah zai tashe ni. Kaga, that was the first miracle. He spoke this when he was a child. He started speaking. It's not in the Bible. Do you have any locus standi to reject it? You don't. Do you have any authority to reject it? No. Do you have any justification to reject it? No. Ba ku da hujjar da za ku ƙaryata wanga. Why? Because most of the miracles performed by Jesus are not recorded in the Bible. Domin da yawa daga mu'izojin da Yesu Almasihu ya yi, Bible bai ambace su ba. As spoken in the book of John chapter 20 verse 30, kamar yadda aka rubuta a Yohana Sura 20 aya 30. Wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi iznillah. And I heal him who is born blind and the lepers, and I raise the dead by the permission of Allah. Ina warkar da kutare, waɗanda aka haifa suna kuturu da makahi. Wa uhyil mauta, and I raise the dead, kuma in tada matattu, bi iznillah, by the permission of Allah, da izinin Allah. Yes, this miracle is mentioned in the Bible. He raised the dead. He cured the blind and the lepers and different kind of sicknesses. As mentioned in the Bible, it's also mentioned in the Holy Quran. In fact, from the historical background of Islam, according to the explicators of the glorious Quran, the Mufassirun, Jesus, you know, healed more than 50,000 people of different sicknesses. Ya warkar da mutane sun hi 50,000. Do you have this in your history of Christianity? Kuna da wannan a tarihin ku na Christianity? You don't have it. 50,000 people, he healed them. But by the power of God, by the permission of God, by the authority of Allah. Da izinin Allah. Because Allah says in the Holy Quran, Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, you know, Suratul A'raf, verse 38 to 39. Wa ma kana li rasulin an, you know, ya'tiya bi ayatin illa bi iznillah.
Bai kasancewa ga wani manzo ko wani annabi ya zo da wata aya ko mu'jiza sai da izinin Allah. God permitted him. But on his own authority, he cannot do that. It is not for any prophet or messenger to come with any miracle except with the permission of the Almighty God. Therefore, all the prophets that perform miracles before Jesus, during Jesus, meaning he himself, and the prophet Muhammad that came after him, performed their miracles and wonders by the permission and the authority of God. But do you know what the Christians say? Kun san abin da Kiristoci ka faɗi game da mu'ujizoji ne, about his miracles? They say Jesus performed his miracle by his own power and authority. Sun ce wai Yesu wai da izinin kai ne ya yi, babu wanda ya bashi umarni, babu wanda ya koya masa, da izinin kai ne duk da shi Allah na, in ji su. They say because Jesus is God, he performed this miracle by his own power. But this is just the figment of imaginations of the Christians. This is their insinuations. This is their saying with their own mouth. No scriptural justification. Babu hujja. Maganganunsu ne. Why? Because from the mouth of Jesus, daga bakin Jesus, in the book of John chapter 5 verse 30, a cikin Yohana Sura 5 aya 30, Jesus said, "On my own authority, I can do nothing." Ni wallahi ban iya komi da kaina. I cannot raise the dead on my own. I cannot cure the blind on my own. I cannot cure the lepers on my own. I cannot walk on the water on my own. I cannot cure any sickness on my own. I cannot perform any single miracle on my own. Ban iya tada matacce, ban iya warkar da makahi da kutare da rashin lafiyoyi, ban iyawa on my own a karan kaina without the support of God. In babu izinin Allah da taimakonsa. John 5:30. Yohana Sura 5 aya 30, ku buɗe Bible ɗinku ku gani. As I hear, I judge, kamar yadda ni ji haka nake faɗa, and my judgment is just, kuma hukunci na ya zan na adalci, because I seek not of my own will, domin ba ni neman yadda ta, but I seek the will and the authority of the God who sent me, amma ina neman yaddar Ubangijin da ya aiko ni. The same thing in Act of the Apostles chapter 2 verse 22, a cikin Ayyukan Manzanni Sura 2 aya 22. Peter, who was one of the 12 disciples of Jesus, Bitrus, wanda ɗaya daga cikin almajiran Yesu ne, this is what he said, ga abin da ya faɗi. Ye men of Israel, ya ku mutanen Isra'ila, hear this word. Ku saurari wannan magana da zan gaya muku. Jesus of Nazareth is a man approved by God. Yesu Almasihu ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, amma shi fa mutum ne da Allah ya tabbatar, Allah ya aiko shi. Mutum ne. Mutum na zama Allah? Ko Allah ya zama mutum? No. Malachi chapter 3 verse 6, Malaki Sura 3 aya 6. He said, "I am the Lord and I do not change." Ni ne Ubangiji, ba ni canzawa, balle in zama mutum. God is not a chameleon. Allah ba hanwawa ba ne. It's not a human being. Numbers chapter 23 verse 19. Numbers chapter 23 verse 19. Numbers Sura 23 aya 19. He said, God is not a man and he is not the son of man. Allah ba mutum ba ne kuma ba ɗan mutum ba ne. Also Hosea chapter 11 verse 9. Hosea Sura 11 aya 9. He said, "I am God and I am not a human being." Ni Allah ne, ni ba mutum ba ne. Amma shi Allah shi ya halicci mutane. So God will never become a man, no a man to become God. God is God forever, everlasting. He does not lose any of his attributes. You know? So Peter said, "Ye men of Israel, hear this words. Jesus of Nazareth is a man approved by God, by miracles and wonders and signs which God did by him in the midst of you, as you all know." Peter ya yi confirming, Yesu mutum ne da Allah ya tabbatar, ya aiko, ya ba shi mu'izoji da abubuwan ban al'ajabi da yake aikatawa a cikinku, in ji wannan sahabi nashi. Then John 5:19, Yohana Sura 5 aya 19, Jesus said, "Verily, verily, I say unto you," haƙiƙa, haƙiƙa na gaya muku gaskiya, I, the son of Mary, ni ɗan Maryam, cannot do anything by my own power. Ban iya komi da kaina. Then in Matthew chapter 9 verse 8, a cikin Matta Sura 9 aya 8, When the Jews saw Jesus performing miracles, a lokacin da Yahuda suka ga Yesu na yin mu'izojinsa, they praise and glorify the Almighty God for giving such power unto men. Sai suka yabi Ubangiji, suka yi tasbihi ga Allah da ya ba da wannan iko ga mutane, wato annabawa. Ga Yesu nan na yi, Allah ya ba shi. Kaga Yahuda sun yadda Allah ya ba Yesu, amma Kiristoci suna nan suna gaddama da Bible ɗinsu. They are arguing with you, are not arguing with us, ba da mu kuke gaddama ba, you are arguing with your Bible because we are quoting from your Bible. Daga Bible ɗinku muke ja. Lastly, in Matthew chapter 28 verse 18, Matta Sura 28 aya 18, Jesus said, "All powers have been given unto me in both heavens and on earth." Allah ya bani dukkan iko a cikin sama da ƙasa. Waye ba shi iko? Allah. Shi Allah ne, shi ba Allah bane. Domin in shi Allah ne da zai ba kansa ikon ba tare da ya dogara ga wani ba. Simple and clear. For those who have sense to understand, for those who do not have any problem in their brain. Wa uhiyil mauta bi iznillah, ina tada matacce da izinin Allah. And go to the case of Lazarus, ka je case din Lazarus mentioned in John chapter 11 verses 35 to 42, wanda an ka faɗi a cikin Yohana Sura 11, aya 35 zuwa 42. When Lazarus died, da Lazarus ya mutu, Jesus was called, an kira Yesu to come and raise him, ya zo ya tada shi. And Jesus came and he started prayer. Ya zo ya yi addu'a. And God accepted his prayer for Lazarus to come out. Allah ya karɓi addu'a ta, Lazarus ya tashi daga kabari. And Jesus said, Yesu ya ce, "Oh God, I thank you, Allah na gode ma, for you have heard my prayer, domin ka karɓi addu'a ta, ka ji ni. For Lazarus to come out from the dead, cewa Lazarus ya tashi daga mutuwa. But because of the people that stand by, saboda mutanen da suka yi tsaye suna kallo na, I pray that they may believe that you sent me. Na yi addu'a ne a gaban su don su san cewa ba iko na bane, kai ka aiko ni. Me kuke biɗa kuma bayan wannan hujja? Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. And I announce to you what you eat and what you store up fi buyutikum, in your houses. Inna fi dhalika, verily in this, la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Kuma ina sanar da ku abin da kuka ci da abin da kuka ɓoye a gidajenku. Haƙiƙa daga cikin wannan akwai ayoyi gare ku na ku yadda Allah ɗaya ne, ni kuma manzonsa ne. Amma fa in ku mu'minai ne, in ji Yesu, if you are true believers. Verily in this is a sign for you to believe. If you are true believers. That was what Jesus said. But the second question we need to ask ourselves, there is still another miracle performed by Jesus which is not mentioned in the Christian Bible. Akwai kuma mu'izar da Yesu ya yi wadda Bible bai ambace ta ba, is mentioned in Quran chapter 5 verse 113 to 114. Qur'ani ya ambace shi. Sura 5 aya 113 zuwa 114. When he prayed for a table of food to descend from heaven, a lokacin da ya addu'a Allah ya saukar da abinci daga sama. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. That was the prayer made by Jesus. Cewa Allah ya saukar musu da abinci daga sama don ya kasance aya ga mutanen farko da na ƙarshe, kuma ya zama idi gare su. And Allah answered the prayer of Jesus instantaneously. Allah ya karɓi addu'a ta nan take. Ya ce, "Qala Allahu inni munazziluha alaikum." Ni zan saukar da wannan aya gare ku, wannan abincin. Faman yakfuru ba'da minkum fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. I will surely send this food for you from heaven. But whosoever disbelieve after that, I will surely punish him with a punishment I have never inflicted on anyone before. Don wanda ya kahirce kuma ga wannan aya, zan azabtar da shi azabar da ban taɓa wa kowa ba. And it was done. A table of food was sent from heaven. It's not in the Bible, bai cikin Bible. But it's in the Quran, amma yana cikin Al-Qur'ani, the last testament. If you want to hear more about Jesus, come to Islam. Now the second question, was Jesus the only one that performed miracles? Shin Yesu Almasihu ɗaya ya taɓa yin mu'jiza? No, says the Bible.
Other prophets perform miracles greater than even that of Jesus. Har mu'izojin da suka yi na Yesu, akwai annabawan da suka yi su. For example, in the Quran, Quran chapter 2 verse 259, Surah Al-Baqarah, we have a man that died for 100 years and come back to life along with his donkey, and his milk did not change. Muna da mutumin da ya mutu shekara 100 ya tashi. Jaki ne kuma shi ma shekara 100 ya tashi. Nono ne kuma bai canza ba. His milk did not change for 100 years. And Abraham created flying birds, four different flying birds. Annabi Ibrahima shi ma ya halarci tsuntsaye guda huɗu daban-daban gaban Ubangiji da izinin Allah. God gave him that power. It's mentioned in chapter 2 of the Holy Quran. Wannan mu'jiza, verse 260, aya ta 260. And Moses raised the dead. Annabi Musa ya tada matattu. About 70 of them, su 70. When they say they want to see God, suka ce suna son su ga Allah. And Allah struck them with lightning. Allah ya kashe su da tsawa, walƙiya. Wa qalu, they say, "Lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan." We will not believe in you until we see Allah with our eyes manifestly. Ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah da idanunmu tukun mu gani wani na haka magana da shi. Fa akazatkum sa'iqatu wa antum tanzurun. And the thunder blowing from the sky, from the lightning struck you. Walƙiya ta buge su, the thunder, suka mutu. Wa antum tanzurun, kuna ji kuna gani kuna mutuwa guda guda. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. And after you're dead, we raise you up because of the intercessions of Moses. Duk da Annabi Musa ya roƙa a tada ku, and you were raised up for you to be grateful to Allah, don ku yi godiya ga Allah. Zamanin Annabi Musa. And Moses also, you know, when somebody was killed without knowing the person that killed him, a lokacin da aka kashe wani ba a san wanda ya kashe shi ba, and he asked the people to go and slaughter a cow. Ya ce ku je ku yanka saniya. They slaughtered it after some, you know, contentions. Bayan sun yanke ta, Moses asked them to use the tongue or the tail to strike the dead person. He will mention the name of the person that killed him. So bugi, waton menene, su ɗauki harshen naggen ko bindinta su bugi mataccen, zai faɗi wanda ya kashe shi. The dead person will tell the name of the person that killed him. And that was what happened. It's mentioned in the Holy Quran, chapter 2, you know, verse 63 to 67. Ga yanan cikin Alkur'ani. A lot of miracles. Even in the Bible, Elijah raised the dead a cikin Bible, First King chapter 17, verses 21 to 23. Elisha also raised the dead. Aliyasa'u shi ma ya tada matacce. Second King chapter 2, you know, chapter 4, verses 32 to 35. Ezekiel raised many dead bodies. Ezekiel shi ma ya tada matattu. Ezekiel chapter 37, verses 1 to 14, ga yanan cikin Bible. Moses changed his staff to a python, a snake, which is also mentioned in the Quran. Annabi Musa ya canza sanda ta koma macijiya. And he took it back and it changes back to a staff. You know, ya ɗauke ta kuma ta koma sanda. Enoch ascended to heaven, Genesis chapter 5 verse 24 and Hebrew chapter 11 verse 5. Idris ya tafi sama, in ji Bible, ga aya nan na baku. You know, Farawa Sura 5 aya 24 da Hibrawa Sura 11 aya 5. Elijah also ascended to heaven. Iliya shi ma ya tafi sama. Second King chapter 2 verses 9 to 12. Sarakuna na biyu, you know, Sura 2 aya 9 zuwa 12. Iliya ya tafi sama. Bai ma mutu ba an kace, in ji Bible. Idris shi ma bai mutu ba. Therefore, annabawa da dama sun yi mu'ijizoji. Na ambata muku can baya, na ambata muku, na yi magana akan wannan. Saboda haka za mu tsaya nan, insha Allah we will continue. Many prophets perform miracles, not only Jesus, by the power of God. So we will stop here and we will continue this next topic, insha Allah, which is part 34.
Kiristoci, ku hankalta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allah.